Wannan fa dukiyar da kuke gani duka na mutum ɗaya ne tak. Duka wannan dukiyar ta mutum ɗaya ce. Wannan dukiya ce da muka fitar da adadin sefa. Sefa ne nan ciki insha Allah rabbi adadi na miliyan 90. Sefa ce na miliyan 90 nan take a cikin sauƙi wanda aka gabatar a jiya Lahadi. Insha Allahu rabbi jiya Lahadi kenan aka gabatar da wannan aiki na wani bawan Allah ɗan Nijar. Eh, Nijar Adifa kenan insha Allah rabbi. Wanda shi ma ɗin kusan zan ce a jiya ma ya fara ganin wannan bidiyo mai albarka. Kuma ni abin da zai bani mamaki shine wani ya fi shekara yana kallon bidiyon mu da mun ɗora zai kalla, amma har yanzu ya kasa ɗaukan namba ya zo ya mana magana ko kuma ya kira mu ko kuma ya yi bayani akan buƙatan shi na dukiya. Kuma ba dukiya ce maybe baya buƙata ko ƙila wannan baya buƙatan dukiyan ne. Eh, amma ina mamakin wasu za ga shekara da shekaru suna bibiyar wannan shafi mai albarka kuma suna ganin yadda ake gabatar da ayyuka, amma har yanzu sun kasa yin bayani akan tasarifi insha Allah rabbi. Duk da dai shi abu ne wanda mai rabo ne yakan samu. Idan baka da rabo to duk bayanin da za a maka ba za ka gamsu ba kuma ba za ka fahimta ba. Amma idan Allah ya maka rabo, ranar da ka ma fara kallon bidiyon mu, ranar ma kana iya ɗaukar namba ka zo ka yi mana magana kuma a faɗa maka kalar turaren da ya dace da adadin abin da kake buƙata na dukiya, kuma sannan a fitar maka da aiki nan take a cikin sauƙi. To duka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar da sauran Afirka, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu jama'an mabiyan mu na faɗin duniya. Idan yau aka fara kallon bidiyon mu, a daure a yi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa saboda suke sabon a sai za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafin farin jini mutanen baka na ɗan gatan Malam TV. A har kullum a koda yaushe abin da ya shafi iska, ya shafi gida, ya shafi shago, ya shafi iyali, ya shafi idan ana yawan samun matsaloli a cikin gida ko kuma ana yawan faɗace-faɗace a wani waje ko kuma kana da matsala da matanka da iyalinka ko kina da matsala da mijinki ko in kin sa mijinki abu baya yi ko in ka sa matarka abu ba ta yi. Duk abin da ya shafi iska wanda kake buƙatar jawo hankali ko karɓa wani abu ko kuma na makamancin haka, za a iya ɗaukar namba a zo a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi masha Allah.